نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da yau, barkanmu da shan ruwa. Yau muna 14 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya dace da 4 ga watan uku shekara ta 2026. Yau uku ne ko? Ko huɗu ne? To muna 3 ga watan uku. Hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1440 a miladiyar Isa alaihi salam 2026. Muna ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Mu'minun. Mun tsaya daidai aya ta 74. Yau za mu tashi kan aya ta 75, inda Allah ta'ala ce walau rahimnahum wa kashafna ma bihim min dur lalajju fi tughyanihim ya'mahun. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce walau rahimnahum, da mun yi jinƙai gare su, da mun lulluɓe su da rahama, da mun tausaya musu, wa kashafna ma bihim min dur, kuma da mun yayi, mun kware, mun ɗauke abin da ke tare da su na cuta da bala'i da masifar da muka saukar da ita gare su, lalajju, da sun zurfafa, da sun yi nisa, fi tughyanihim, a cikin ƙetare iyakarsu, ya'mahun, su ta ɗimuwa. Allah subhanahu wataala a nan yana bayanin wato tsananin taurin kansu da kuma kangarewarsu, cewa lalle su idan cuta ta same su sai su yi ta roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi masu, cewa za su yi imani in Allah ya ɗauke musu. Allah subhanahu wata'ala yana masu haka ne domin su ba da gaskiya su dawo wurin Allah, ko kuma Allah ta'ala jarrabe su da wannan don su dawo wurin Allah subhanahu wata'ala. To Allah yana bayanin cewa lalle Allah idan ya kware musu cuta to komawa suke cikin shegantaka. Ai mai hali baya barin halin shi, ko ba haka ba ne? Ma'ana dogewa ci gaba za su yi da sabon Allah da kuma ƙara aikata abin da saboda shi yasa Allah ya masa wannan azabai. Ma'ana sai su koma cikin kafirci, su koma cikin sabon Allah, su gigice, su ɗimoci. Shi yasa Allah subhanahu wataala sai ya bar su cikin wannan bala'i. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗi halinsu a lokacin da suka hau ruwa, lokacin da suka hau ruwa cikin kwale-kwale, cewa suna roƙon Allah, suna masu tsarkake addini ga Allah, suna manta duk abin da suke haɗa Allah da shi. To su gumaka da wasu abubuwa da suka ɗauka alloli ne, duk sai su manta da su gaba ɗaya, ba su tuna kowa sai Allah. Amma da zaran Allah subhanahu wataala ya tseratar da su, ya kuɓutar da su, ya hiddo su daga cikin ruwan lami lafiya, me ya kamata su yi? Su gode ma Allah, amma sai su koma suna shirka. Sai a koma tuna wani, a koma tuna wance, a koma tuna abubuwa waɗanda Allah ta'ala ya ce a manta da su. To halin ɗan adam kenan. Ɗan adam mugu wanda baya da imani da Allah. Amma ɗan adam na ƙwarai, bawan Allah na kirki, yana kiran Allah ne tsakanin shi da Allah. Duk lokacin da jarrabawa ta same shi, to ɗan adam na ƙwarai yana dagewa ne ya ga Allah ya raba shi da wannan jarrabawan, ba wai dan ya hita daga cikinta ya koma shegantaka ba.
A'a, dan ya hita daga cikin ta ya samu natsuwar da zai bauta ma Allah. To amma waɗannan mutanen banza ne, ma'ana da Allah yana bayanin waɗancan al'ummomi waɗanda Allah ya halakar da su, da kuma waɗanda suka biyo baya, waɗanda suke saɓon Allah, Allah ta'ala yana kama su da azaba. Cewa da Allah yana ɗauke masa azabar da komawa za shi. Shi yasa Allah ta'ala aya ta gaba ya ce, walaƙad akhadnahum bil azabi. Allah ya ce kuma tabbas lalle mun kama su da azaba. Malamai suka ce azaban da Allah yake nufi a nan wurin, azabar da ta samu mutanen su Fir'auna da Fir'auna da mutanen shi shekaru 7, wanda Allah ta'ala ya ce walaqad akhadna ala fir'auna bisinina wa naqsin min ath-thamarati la'allahum yadhakkarun. Allah ya ce lalle mun kama Fir'auna da iyalin shi da ainihin shekaru masu yawa, da kuma tauyewan ‘ya'yan itace da kuma abincin gona. Allah ya ce ba don komi ba sai saboda su tuna wa'azin da ake musu, ji tsoron Allah. Cewa Allah ya jarrabe su da haka don su komo wurin Allah da kankan da kai da mika wuya ga Allah, amma haka ɗin bai masa amfani ba, kuma babu wani cikinsu wanda ya ƙaru da wannan jarrabawa da aka mashi. Shi yasa Allah ta'ala ce famastakanu li rabbihim, ba su kaskantar da kansu ga Allah mahaliccinsu ba. Wa ma yatadarrauna, sa'annan kuma har yau dai ba su duka zuwa ga Allah subhanahu wataala su nuna bukatarsu zuwa ga Allah ba. A haka abin ya zo ya wuce, sa'annan kuma ya zo ya wuce a kansu ya gushe ya ƙare ba tare da sun koma wurin Allah ba. Kai ka ce Allah bai jarrabe su da komi ba, ba su gushe ba a cikin ɗimuwarsu da wuce iyakarsu da kafircinsu. To saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce haka muka yi da su, ana nan ana nan, hatta idza akhadna mutrafihim ko hatta idza fatahna alaihim baban minas sama'i ko baban za azabin shadid, hatta idza fatahna alaihim baban za azabin shadidin idza hum fihi mublisun. Allah ya ce a lokacin da muka buɗa musu wata ƙofa mai azaba, azaba wadda take mai tsanani, kamar kashe su da aka yi a yakin Badar da kuma sauran yakuna da aka kakkashe su a ciki, da kuma dai ƙofofi na azaba da Allah ta'ala yake kama bayan Allah da shi. Idahum fihi mublisun, sai ga su a cikin wannan azaba mai tsanani da Allah ya kama su, shikenan sun yanke ƙauna daga duk wani alkhairi, suna ganin duk wani sharri da duk wani dalilin sharri ya riga ya zo masu. To saboda haka su kiyayi Allah subhanahu wataala gabanin azaban Allah mai tsanani ta zo, wanda idan ta zo ba a maida ta, ba ta komawa. Saboda haka azaban Allah subhanahu wataala idan ta zo ba shikenan ba abinda zai maida ta, sai mutum ya tuba, ya gyara al'amuran shi, ya tsaya ya bauta ma Allah tsakanin shi da Allah tun kafin azaba ta zo. Amma inda Allah ta'ala ce zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas yudiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Allah ce banna ta bayyana a sarari da cikin ruwa saboda abin da mutane suka aikata. Domin Allah ta'ala ya ɗanɗana musu sashen abin da suka aikata saboda su dawo wurin Allah subhanahu wataala. Banna a nan wurin ana nufin ragowa, wato samun ci baya, rashin albarka, shi ake magana. Ba wai banna ta shan giya da sata da sauransu ba. Abin da ake samu cikin teku ya rage, abin da ake samu a waje ma ya rage. Saboda Allah subhanahu wataala ya sa yanayi ya ɗumama. Yawwa, ɗumamar yanayi ta gama teku kuma ta gama sarari, ta gama cikin ruwa da wajen ruwa. Sakamakon ɗumamar yanayi, abin da ake samu cikin ruwa na kifaye da arzikin da ake samu ya rage.
Abin da ake samu a waje ma sakamakon ɗumamar yanayi ma duk ya rage. Amfanin gonar da ake samu, wake da hatsi da dawa da masara, sun rage. Sakamakon mi? Sakamakon shegantakar da mutane ke yi, sakamakon yada shegantaka da ake yi. Maimakon a yada alkhairi sai a ta yada sharri, a yada gyara sai a ta yada banna. Shi kuma Allah subhanahu wataala sai ya aike shi. Mutane zukatansu sai bushewa suke, sai ƙeƙashewa suke ta yi, sai kangarewa muke yi. Ana ta ba mu magana kai na ƙaba, wanda bai kamata a zange mana haka ba. Kamata yana ba mu magana muna laushi. Kullum mu ji magana Allah amma zukatan mu tsatsaye. Abubuwa da yawa sun samu kangare, mun ƙeƙashe. Samu wayoyi wanda nema ce ta Allah, salula, mun samu kangare, mun ƙeƙashe, mun bushe. Wani zai shiga masallaci sai dokuwa ya ta kalle kalle cikin masallaci ba, ba sai ka hita waje ba. Wato hoda ka kawo ma Allah har cikin ɗakin shi, cikin masallaci, amma ka zanki duba duban banza da wuri. Ka hita waje da sarari ne, da ma titi ne, amma masallaci ɗakin Allah ne. Wa annal masajida lillah. In ka shigo masallaci to ka kula da Allah subhanahu wataala. In za ka diba wani abu cikin wayarka, ka diba Qur'ani, ka diba addu'a, ka saurari wa'azi a ciki, amma banda kalle-kallen banza da wuhi. Wannan ba abin da za su kara ma sai kekashewa da bushewa. Saboda haka abubuwa da yawa suna nan rahama ne, amma ba mu amfani da su wurin rahama, sai dai mu yi amfani da su wurin azaba. Alkhairi ne, amma ba za mu aiwatar da su ɓangaren alkhairin ba, sai dai wajen sharrin. Allah ya kiyaye. To saboda haka kenan ba daidai ba ne mu gyara halayenmu, mu tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala tun gabanin azaban Allah ta zo ta lulluɓe mu, mu yi ta kiran Allah, Allah subhanahu wataala ba zai amsa ba. Allah ta'ala ya ce wa huwa alladhi ansha'a lakum as-sam'a wal absara wal af'idata qalilan ma tashkurun. Allah ta'ala shine wanda ya kirkiro maku ji da gani da zuciya. Allah subhanahu wataala ya ce kaɗan ne amma kuke gode ma Allah waɗannan nemomi da Allah ya muku. Ma'ana wannan aya cikinta Allah yana bayanin nemomi da ya yi ga bayi, waɗanda waɗannan nemomi kamata ya yi su kira bayi zuwa ga gode ma Allah, su kira bayi su tashi da haƙƙin Allah subhanahu wata'ala da Allah ya ɗora masu. Wa wallazi ansha lakum as-sam'a, Allah ta'ala shine wanda ya ƙago maku ji, ma'ana saboda ku riski abubuwan da ake ji da wannan kunnan. Akwai abubuwan da ba za ka same su in ba ta kunne ba. Saboda haka idan kuka saurare su sai ku amfana da su a cikin addininku da kuma duniyarku. Allah ya maka kunne don ka saurari abin da zai ƙara maka imani kuma ya ƙara maka ci gaban rayuwarka. Ɓangaren imani, addinin ka ya ƙaru, ka saurari abin da za ka ƙara imani da shi, za ka ƙara gane addini, ka ƙara kusanta Allah subhanahu wataala, da kuma abin da za ka saurara ya ƙara maka ci gaban rayuwarka. Domin haka ne Allah subhanahu wataala ya maka mi, ya maka kunne, ba dan ka yi ta abin da ka ga dama da shi ba. Kenan kaga kunnen da Allah ya ma nema ce, to in ka yi amfani da shi yadda ya kamata, ka gode ma Allah akan wannan nema da Allah ya maka. Idan kuma ka je kana sauraron abubuwan da bai dace ka saurara ba, to baka gode ma Allah subhanahu wataala akan wannan nema da ya maka ba. Wala busara, kuma Allah ta'ala shine wanda ya kago maku idanu. Me yasa ya kago maku idanu? Domin ku ga abubuwan da sai da ido ake ganin su. Su ma idan kuka gane su, to sai ku amfana da su a cikin addinin ku da duniyar ku. Saboda haka Allah bai ma ijiya don ka kalli abin da ka ga dama ba. Allah subhanahu wataala ya ma ijiya ne Don ka kalli abin da zai ƙara ma sanin addininka da duniyarka. To duk abin da ya saba masu kuma kakka yarda ka aiwatar da idanunka wurin kallon shi. Kana yi to kayi ba daidai ba, kana yi zaka gamu da fushin Allah subhanahu wataala. Allah ya kiyaye.
Amin.
Haka zukata wal afida, Allah subhanahu wataala ya yi muku zukata saboda mi? Saboda ku riƙe abubuwa masu kyawu da su, ku gane wasu abubuwa mara kyawu don kar ku yi aiki da su, don ku bambanta da su daga dabbobi. Allah ya ma zuciya saboda a samu bambanci tsakaninka da tumaki da awaki da shanu da raƙumma da jakkuna da dawaki da karnuka duka. Allah ya baka zuciya wadda da ita kake tantance abu mai kyawu da mara kyawu. Don haka kenan da za a kaddara cewa ba ka gani ba ka shi kuma ba ka da hankali, ka zamanto kurma makaho kuma mahaukaci, ya za ka samu rayuwarka da Allah? A ce ga ka kurma, ga ka makaho, kuma ga ka mahaukaci. Ina za ka sa rayuwarka? Ashe kaga da Allah ta'ala ya mai ji mai gani kuma mai fahimta, nemomi ne Allah ya maka, ya kamata ka yi amfani da su a wurin sabon gidan aljanna da su. To amma sai mutum ya zo ya ta kallo, ba zai kalli ayoyin Allah ba na sarari, ba za ka kalli itace ka ƙara imani ba, ba za ka kalli gidaje da suke cikin garin nan ba ka ƙara imani. Gidajen da ke garin nan masu yawa, ka diba ka ga duk daga cikin ƙasa aka ɗebo ƙasa aka gina su nan garin kaɗai. Wannan bai sai ƙara ma imani. Wa ya samar da ƙasar da aka gina garin da ita? Allah. Ka zanki nazari, ka diba shekara 30 baya da ta wuce, da an kawo sama shigewa, duk gidajen da za kallowa duk rihin ƙasa ne na laka. Yanzu kuma sai dai kai ta ganin siminti da mi da kwano. Kahin ka ga rihin laka sai an daɗe. Duk wannan nema ce ta Allah, duk kudura ce ta Allah. Da Allah yana gwada maka abubuwan da na ya kamata ka mai da hankalinka wurin kalle-kalle saboda imaninka ya karu. Ka kalli shekara 30 baya, mota nawa ke akwai garin nan? Moto nawa ke akwai garin nan? Kekuna wancan lokaci nan da shekara 30 sun yi motuna da motoci yawa garin nan. Yanzu da an ba su baya sai abin da ba a rasa ba. Yanzu kayan ka ga keke dai sai ka ga moto 100. Da can kuma kayan ka ga moto dai sai ka ga keke 100. In ka tai masallacin juma'a za ka duk kekuna ne ga sunan ran juma'a duk ga sunan an jingine su. Motunan suna can yan kaɗan masu da yawa. Yawanci ma duk ƙasa ake tahiya, yan ƙasa sun yi yawa. To yau kuma 'yan sama sun yi 'yan ƙasa yawa. To wannan abubuwa ne da ya kamata hankalinka ya zangi tuno maka ka ƙara imani da Allah. Sun cewa duka Allah ne ya kawo wannan sauyin da wannan juyin juya halin da wannan yunkurin da aka samu da wannan ci gaban da aka samu. Gari ya cika da abubuwa. Da wurin tsayawa an ka zo stop wurin sai ka iska mota ɗaya kawai. Kada in ta wuce ba wata, sai a daɗe sai a yi awoyi wata bata ƙara tsaya wurin ba. To duk wannan ya wuce. Ta abubuwa ne da Allah ta'ala yake gwada mana na ƙudurar shi da ikon shi da ayoyin shi. Mu mai da hankali wurin kallon su da tunanin su domin imanin mu ya ƙaru, domin mu ƙara samun kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To da haka kenan da Allah ta'ala ya yi ka baka ji baka gani baka da hankali, da za ka samu rayuwarka? Kaga da shiga ukun yayi yawa, da baka ma san me ake cikin duniya ba. Amma sai Allah subhanahu wataala ya barka a ka san me ake cikin duniya, ya yi ka da hankali da ji da gani da basira da komi, To kakka yarda wannan basirar da Allah ya maka ta tahi gaban za. Allah ya kiyaye. Allah ta'ala ya ce wa huwa allazi zara'akum fil ardi, kuma Allah ta'ala shine wanda ya kago halittar ku a cikin ƙasa. Ma'ana Allah ta'ala shine wanda ya watsa ku a cikin ƙasa, cikin sasannin duniya. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Allah subhanahu wataala ya watsa maza da mata masu yawa daga Adam da matar shi Hawwa. To haka Allah subhanahu wataala ya watsa mu a cikin sasannin ƙasa da wuraren ƙasa, kuma Allah subhanahu wataala ya ba mu iko akan fitar da abubuwan alkhairin da ke cikin ƙasa. Duka Allah ya ba mu wannan da abubuwan amfaninta. Kuma Allah ya sanya ƙasa ɗin ta zamanto ta ishe mu marayu a cikin ta, bai huce ba. Ya isa mu bar shi ya isa. Subhanahu wataala ya ƙasar nan ta ishe mu marayu a kanta, kuma ta ishe mu mu zauna a cikinta. Mu zauna cikinta, mu nemi abinci a cikinta, mu yi noma, mu yi kiwo, mu yi kasuwanci, mu yi balaguro, duk a cikin ƙasar nan. Qala fiha tahyawna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajuna. Allah ya ce a cikinta za ku rayuwa, a cikinta za ku mutuwa, kuma a cikinta za a hiddo ku domin ku sake wata rayuwa ranar alkiyama. Minha khalaqnakum, daga ƙasa muka halice ku, wa fiha nu'idukum, kuma a cikinta za mu maida ku, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kuma daga cikinta ne za mu fitar da ku wani lokaci na daban. Wa ilaihi tuhsharun. Allah subhanahu wataala ce kuma zuwa ga Allah ne duk za a maida ku gaba ɗaya. Za a tattara ku bayan mutuwa ku, Allah ya saka muku da abin da kuka aikata a doron ƙasa na alkhairi da na sharri. Duk gaba ɗaya kamar yadda muka tara a duniya haka Allah zai tara mu ranar lahira. A lokacin nan ƙasa duk za ta ba da labarin abin da muka yi a kanta. Duk wannan abin da muke ta yi tana kamera ce tana ɗauka, tana naɗa, tana ajewa. Sai ranar alkiyama, yau mai idin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Allah ta'ala ya ce ranar nan ƙasa za ta ba da labaranta, saboda Allah subhanahu wataala ya yi mata wahayi cewa ta ba da labari. Wa adhinat li rabbiha wa huqqat. A ranar nan ƙasa wa idhal ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa adhinat li rabbiha wa huqqat. Ƙasa ran nan za ta saurari Allah subhanahu wataala. Allah ya ce to yi magana, ta faɗi duk abin da aka yi a kanta, mai kyawu da mara kyawu. An yi sallah a kanta, an yi azumi a kanta, an yi karatun alkur'ani a kanta, an yi ziyarar marasa lafiya a kanta, an yi taimakon Allah a kanta, an taimaki addini a kanta, an sadar da zumunci a kanta, an yi abubuwa duk za ta ba da labari. Wannan ɓangaren alkhairi kenan. Yawwa, an yi shegantaka a kanta, duk za ta ba da labari. Yawwa, an yi shehida a kanta, an yi caca, an azabanci bakin wani gishe, an zo ana neman sa'a miliyan 100, duk za ta ba da labari. Ana neman gwani mai sa'a ya zo ya diba ma mutane su ciwo miliyan 100, duk za ta ba da labari. An sha giya a kanta, za ta ba da labari. An yaudara a kanta, za ta ba da labari. An ci amana, an kashe mutane, an yi fashi da makami a kanta, duk za ta ba da labari. Allah ya kiyaye. To da haka Allah subhanahu wataala duk zai tara kowa ya tattara su gaba ɗaya, saboda Allah ta'ala ya saka ma kowa. Sai Allah ya ce huwa allazi yuhyi wa yumit. Kuma shi Allah ta'ala shine wanda yake rayawa kuma shine wanda yake kashewa. Shi kadai bai da abokin tarayya. Wala ikhtilaful layli wan nahar. Kuma sabanin dare da yini na Allah ne shi kadai. Afala taqiluna, Allah ya ce ku mutane ba ku da hankali? Ya kamata ku hankalta, ku lura da abin da Ubangiji Allah subhanahu wataala yake aikatawa domin ku ƙara imani da Allah. Allah ya ƙara mana imani, sa mu dace da alkhairin duniya da lahira. Na'am.